Rikicin malamai kan Qur'an Festival na ƙara ƙazanta, inda ake ci gaba da samun martani da caccakar juna game da faɗin kausasan kalamai ga juna.
Yanzu kuɗi ba suka gani, duk wannan hauka da kaga suke yi cewa sai an yi, wallahi kuɗi ne.
Wallahi tallahi billahi, in yau na gane wani ɗan siyasa za a yi wa kamfen a wannan taron, wallahi ba zan shiga ba.
Malam Kabiru Gombe, ka ba mu hujja kawai ta Quranic Festival. In ka kawo hujja nan kawai shikenan, ba wai yi wa malam rashin kunya shine ba. Dattijan da a ƙarƙashinsa ka fara samun satifiket ɗinka kana ɗan ƙanƙani.
Yayin da ɓangarorin Izala guda biyu, ɓangaren Izalar Jos da ɓangaren Izalar Kaduna, ke tuhumar juna da shishigi ga 'yan siyasa. Ɓangaren Sheikh Sani Yahaya Jingir sun zargi 'yan Izalar Kaduna da cewa sun shirya Quran Festival ne saboda kuɗi kawai, ba su shirya don wata manufa ta addini ba. Kamar yadda ɓangaren Izalar Kaduna suka zargi ɓangaren su Jingir da jarabar son girma, kamar da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗa, game da nanikewa gwamnati tare da yin ƙarya domin kare muradun gwamnati. Bari mu fara da bidiyon ɓangaren 'yan Izalar Jos, inda su Sheikh Sani Yahaya Jingir suka bayyana barranta su daga Quran Festival tare da bayyana cewa ba dan kuɗi ba da 'yan Izalar Kaduna ba su amince da Quran Festival ba.
Kuɗi ba suka gani, duk wannan hauka da kaga suke yi cewa sai an yi, wallahi kuɗi ne. Wallahi tallahi na rantse muku da Allah, da babu sisi ba wanda zai ji. Wallahi na ga muku tsakana da Allah, duk wannan abun wallahi kuɗi ne. Biliyan miliyan 30,000 ɗin nan su za a ba su raba mutane. Kuma ɗabi'an ɗan Najeriya, daga nan wani in ka bashi 1,000 kace mai kamo ne a can, wallahi in canji ne sai za 300.
Yayi ne ai kowa, wane mai wa'azi, wane mai kaza, wane izala, wane kaza. Yanzu ko ina yayin wa'azi, bababar bababar bababar. Waye aka ce wa'azi? Ko ba abin da ake yanzu ba kenan. To amma dai wa'azi ne na musulunci, to fa sai dai a kira zuwa ga hanyar Ubangiji ko ga aljihu. Sai dai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga Tinubu. Sai dai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga Buhari. Sai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga Atiku. Sai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga mata, farin jinin mata. Sai a kira zuwa ga Allah ko ga motoci. Kai za a gaskiya, ai gaskiya kenan. Ba ko ya ce ina wa'azi ba? To mu je wa'azin mu gani, da gaske ne za mu gane, ba da gaske ba ba sunan kowa ba komai. Za mu san mai na gaskiya, za mu san mai na ƙarya. Da abin da suka ga dama za su faɗa su ta su yadda su suka jo. Amma na rantse da girman Allah, ba ranar da shirka za ta zama halal. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya ce shi ne Allah kafiri ne, ba da dan banga da zai ƙwace shi, sai dai ya tuba kan ya mutu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya fito binni kamar na Kano ya ce shi ne Allah, ko ya zagi annabi aka kama shi aka karshi, ko gwamnati ta ce ta saushi, billahi lazi sai dai ya tuba. Ko yin da dan banga. To ga Alkurani na furzar da na ƙarya, yana furzar da na ƙarya. Ba wanda suka yi hakan, na kira sunansu amma ba ku gane su ba, shi ma bai gane ba da ya faɗan. To wai jama'a, yanzu wai ba za a nemi malami ba, za mu nemi mutum malami, ka samu waye malamin ka ba? Anya makareci shine malamin ka? Wallahi tallahi akwai mutanen da ka kira su sun ce fa suna wa'azi, da ka ce wane ne ya ce, sai kai labu da shi makaryaci. Enterprise akwai su ko babu? Yan boko sun san su. Enterprise malam akwai su, ji su yan boko na ce wannan enterprise ne, in kuɗin ka yafi zai ce maka zai baka aljanna. Ba waɗanda suka zo suna bin mutane da sunan ɗariƙa su tofa yau a shafa a jiki, su ce wa mutum ya kawo matarsu su kwana da ita, za su sa mata albarka. An taɓa yi ko ba a yi ba? Da yaransu ko babu? To amma ba a san su ba. Duk da haka malamin ka kenan. Ba malaman da suke cewa idan kana son ka ci dan majalisa kai luwaɗi, babu? Amma cikinsu akwai mai ce zai yi wa'azi, akwai su.
'Yan takarawar wa'azi ba dahir, in an tafi sai Alƙur'ani sai furzar da su. Ko yanzu wannan aya bata furzar da ɗan Kirislam ba, mun ba rashin kunya ba. Ka zo ka ga abu ana tafiyar da shi yanzu, wanda ya karatun nan ya zo aka karanta Alƙur'ani, hadisi, makarantu muna karantar da mutum sama da miliyan 7, maza da mata, yara da manya. Sai wani kawai da kashinsa a gindi, ba ya da makaranta, ba ya da da'a, ga damfara, ga zagin Allah gaba da gaba, ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani. A tsaya ya yi misali da turare da garwar ruwa, ko babu a cikinsu? Duk da haka ya dawo ya ce maka shi mai son Ƙur'ani ne, amma shi Alƙur'ani a gurin ka bai da daraja, amma kai ne mai karata Alƙur'ani. A cikinsu ba wanda ya dinga yawo gidan gwamnoni yana cewa da Ramadana kar a yi tafsiri zamanin corona, ko babu? Kar a yi tafsiri a rubuce ba. A je gidan gwamnoni sun kai takarda a rubuce, suka ce kada a yi tafsiri. Amma nan ne zai zo ya ce maka ku zo za a yi karatun Alƙur'ani na yayi. Wai wannan wai ba za a gane ba. Ka Allah ji kamala a Sheikh Ismail Idris ya ce har yanzu ba ku gane ba ne. Ɗan damfara shine malami mai zagin Alƙur'ani yana auna shi da turare, shine masanin Ƙur'ani. Wanda a gidansu aka fito aka zagi Alƙur'ani a Kano, aka yanke hukuncin kisa ta ridda a kansu, su ne masu haɗuwa su karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani ne ake kaɗa shi da ganga, ana watayawa, ana ruwa, ana da shi ake karanta Alƙur'ani, amma ba a gane ba, ba a gane ba. Wani ya zo tare ni haka rama galla, mun ji ana a wannan rigima akan magana addu'a. Na ce ma addu'a yaya? Muna son bakin ka ne, mun je baka ce komai ba. Na ce to kai suwaye masu yin, suwaye masu sukar? Ya ce to, na ce kai a ina kake ne? Ya ce in ba ta wannan taron da za a yi ba, ina Najeriya? Na ce to ba sai ka fito ka gaya musu ba dan kai abin. Na ce to ni tambaya ma da farko, kai ka sani kuwa? Ya ce na san ka bana. Na ce sai ni suna na Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir. Ka san ni? Ya ce na san ka. Na ce ka san na kira musulmi na ce muslim muslim? Ya ce na sani ƙwarai. Ka san ni na je na ce wa Tinubu kar a yaƙi da mutan Nijar? Ya ce ya sani. Na ce ka san an zage ni? Ya ce wallahi na sani, ana ma zagin ka. Na ce to kai ma je ka faɗi naka, kai ma kai haƙuri da naka zagin. Deputy director na gurin muka yi a haramin Maka. Ana so a je a ɗauki ɗaya wata magana ta a je a ce gayan da ya ce to ni ha abada ban ɗauki wanda ya hau tsamiya ya tuɓe tsirara ya karanta aya Alƙur'ani ya yar a ƙasa, ban ɗauke shi musulmi ba. Ni yawwa ban ɗauki wanda ya je ya ce Surat Yasin shi'umi ce a gunsa, zai karanta cikin wani ya kumbura ya fashe. Mu musulmi daban, shi daban. In wani bai san inda muke bato, kuna ji jama'a, mu ba ma cikin masu ce a rufe masallatan Juma'a lokacin corona, ba ma ciki, kuma kun sani. To akwai wanda suka ɗauki kwaɗina suka je suka dinga bin gidan gwamnati ana rufe masallatai a Ramadana a Najeriya da sauran ƙasashe, ko ba a yi ba? To su ne masu karatun Alƙur'anin naka. Kai baka da wani Alƙur'ani ai. Ƙur'ani na Allah ne. Wallahi ba da jini ake addu'a da Alƙur'ani ba, ba da tubewa tsirara ake addu'a da Alƙur'ani ba, ba da rawa da kiɗa da rausaya ake addu'a da Alƙur'ani ba, ba da damfara ake addu'a da Alƙur'ani ba, da karanta Alƙur'ani da imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki, da nan ake addu'a da Alƙur'ani.
Da haka mu daban, su daban. Da rashin kunya, wai su yanzu da wasu ba ruwansu komai, za ka zo kai gwarancin ka gargaza ka alqur'ani kai kaza, kuma wai yana zagin ma masu alqur'anin ko baya cikin su, saboda damfara da sata tawa mutum yawa, makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani wannan ne za ce za su zo su yi addu'a. To wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba Tinubu ba ne a nawa tunanin. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da Tinubun da Atiku da Shagari da ku dinga gaya mun wa Isman da Buhari da Babangida, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya zo ya ce ai tsafi da Alqur'ani, billahi lazi ba musulmi bane. Koko da yake su manya ne ba komai. To kar ku yadda su ruɗe ku, ƙarya suke yi, ba ma cikinsu. Mu muna Muslim Muslim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na Malam Kabiru Gombe da wasu irin maganganu na rashin ɗa'a da yake jinginawa ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya wajaba a yi magana akan wannan abu. To na farko dai, Malam Kabiru Gombe, ka ba mu hujja kawai ta Quranic Festival. In ka kawo hujjar nan kawai shikenan, ba wai yi wa malam rashin kunya shine ba. Duk wannan hayaniyar yanzu kun tara mutane, kun ce za ku yi muhadara, za ku faɗi hujjoji, za ku faɗi dalilai, za ku faɗi dogaranku daga Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan Quranic Festival, sai kuka ƙare akan cin mutuncin mutane, ba hujja kuma ko ɗaya. To wannan fa ɗabi'a ce ta 'yan biɗa, domin 'yan biɗa ne in aka ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sai zage-zage ko. To jama'a, fi sabilillahi, kalmomi da Malam Kabiru Gombe yayi kaman ba shi da tsoho, domin in dai mutum shi ma yana da tsoho a gidansu, to ba zai wulaƙanta tsohon wasu ba, ballantana dattijan da a ƙarƙashinsa ka fara samun satifiket ɗinka kana ɗan ƙanƙani na Malja'u Sunna, almajirinsa ne isa maka hannu, daga shi ka ɗora ka samu ɗan ba a nan kai ido, kuma har ka kai inda ka kai, sai ya zama da kuma babu girmamawa tsakaninka da waɗannan bayan Allah ɗin. To wannan cin amana ne, wannan butulci ne, kuma wannan yana nuna cewa iliminka ba lalle ya amfane ka ba a lahira, domin waɗanda duk suke wato ainihin salaf ba sa wulaƙanta waɗanda suka karantar da dini. Daga nan ka ɗora ɗan ba shine asas ɗinka, duk ginin da kai ɗin nan nan ne asalinka. Amma wai shi malam ɗin zaka ce masa kamar ɗan wuta, ka ce mai haka, wallahi ba zan wulaƙanta shi ba har na mutu. Bal akwai asar ma da ici, wato ainihin hadisi ɗaya daga shi wannan babban malami. In ka duba Ibn Asakir a Tarikh Damashq ya kawo wannan asar: man katabtu anhu arba'ata ahadis fa ana abduhu hatta amur. Kuma wannan hadisin saha, wannan asar din ya inganta. Mun gane? Da haka yan uwa musulmi, dan Allah, dan girman Allah, dan Allah, dan girman Allah, duk abin da zamu wato mu ringa sara muna me Yanzu kun tara mutane, kun ce za ku ba su hujja ta Quranic Convention, sai kuka kare a zagin malaman addini.
Duban bakin gata.
Shine Quranic Convention din ko? Ba aya ba hadisi, biɗa ce Malam Kabir Gombe, biɗa ce Malam Abdullahi Balalau, biɗa ce Malam Jalo. Kai ma da aka tambaye ka kace sunna ce ta yan Malaysia. Kai da kanka ka duba Malam Jalo da tsantsenin ƙoƙarin ka hujja akan abubuwa da ƙoƙarin ya faɗi gaskiya a wani gurin, amma tare da haka ya kasa faɗin hujja, aka yi ta dibi-dibi, ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi.
Sai dai daga ɓangaren 'yan izalar Kaduna, Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir martani, kamar da Sheikh Abdullahi Balalau shi ma ya masa nasa martani. A cikin lakcar da muka gabatar muku da wani ɓangare na kalaman Sheikh Kabiru Haruna Gombe, bari mu ji martanin da Sheikh Balalau da Sheikh Kabiru Haruna Gombe suka yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Shi babban madugun musulun musulun ne. Da kansa ya fito ya ce ba hannun Tinubu a ciki. Ba ku ji ba? Ya ce ba Tinubu ne ya sa su ba. Ya ce na san ba Tinubu ne ya sa su ba. Kuma kun san shi ya fi kowa kusa da Tinubu kamar yadda ke da'awa a cikin malamai. Ya ce da shi zai ga Tinubu, jirgin sama Tinubu yake turawa a ɗauko shi a kawo shi. Ya ce sai ga Bature yana tuka ne, na babban a cikin jirgin sama. Ya ce alhamdulillah, wanda miji ya zo da jirgin sama. Kamin wannan gwamnatin ta zo, ana ɗauko da private jet ko aka ce ba a ɗauko, a kai ana ɗaukowa ci gaba. Abin tausayi, miskin miskin. Mun za mu tafi taron shugaba, charter flight da yake ɗauka mana. Dr. Jalo, kada nake? Shugaba ba ya ɗauka mana charter flight za mu je taro? Shugaba yana ɗauka mana jirgi za mu je taro ko ba ya ɗauka mana? Shugaba ce da tashi yana ɗauka kai. Idan kai iya tunanin ka wai gwamnati ta turo maka jirgi a kai ka, lalle ka zama babban malami. Wa ya ce maka da an turo maka jirgi ana ɗauko ba faroman shi ba? Babban malami ne. Ana ɗauko shugaban jam'iyya in an yana da muhimmanci ko wani ɗan adawa. Shi ba wannan shi ko wani mawaƙi. Wani mawaƙi ba na da shi ba ana ɗauko shi. Wannan shi yake nuna sun zama manya a addini. Shi yasa ya fi kowa kusa da shi ya ce. Shi yasa lokacin da aka ƙara kuɗin mai, kuma ta talakawa suna ta kuka, me ya ce? Yace ai lokacin da aka ƙara kuɗin man, mai girma shugaban ƙasa ba bai Najeriya. Yace ba sai yi ba, wasu maƙiyan gwamnatin ne da suke so su ci amana shugaban ƙasa, sai da suka bari ya tafi, suka ce mai sauri mu ƙara kuɗin mai, mai sauri kafin ya dawo, kafin ya dawo. Shi ne suka kuma suka ƙara. Shi shugaban bai sani ba. To kaga wanda ya gano wannan ai kuwa kusa. Sai ga shi kuma shugaban ƙasar da ya dawo, jawabin da yawa al'ummar ƙasa shine ƙara kuɗin man da muka yi ya zama dole ne akan mu saboda dalilai kaza, dalilai kaza, dalilai kaza. Ya rage na 'yan ƙasa su gamsu dalilan ko ba su gamsu dalilan ba. Amma ya ce bai sani ba. A duk da ɗan siyasa ne, wannan ƙarya ta fi ƙarfin shi. Ko san wata ƙaryar? Sai wallahi sai ka kai ka yi ta. Wannan ƙaryar 'yan siyasa ma ba su iya yi ta. Wannan ƙaryar sai Allah ke ba bai. Allah ka ke ba bai. Akwai majalisar malamai wanda daga dukkan ƙungiyoyi aka ɗauko ta ko? Shi wannan tsohon yana haihuwa kan shugabanci da kuma haihuwa. In 'yan siyasa za su zo suna son tsaya takara, wajen suwa suke zuwa? Majalisa ake zuwa. Dr. Ibrahim Idris, kai ne ɗan Jos, gaskiya na faɗa ko ƙarya ne? Ai da ba shi ne shugaban ba. Ka taɓa ganin shi da ba shi ne shugaban da ba? Ya ce shi ne shugaban majalisa ba, na ce to ai ba shi ne shugaban ba wani ba. Duk inda ka gan shi to sai shi ne shugaban, shi kuma haka shaidan ya jarrabe shi da bala'i sai shugabanci. Kai, kaska za ta mutu da haushin kifi. Har yan shi akwai, kaje shi har yan shi akwai a majalisa. Amma daga shi ne shugaba ya ce wannan duka daidai ne, yan siyasa ku zo mu saurare ku. Idan ka je Gombe muna da irin wannan majalisa.
Alfahari ba. Duk abin da aka ce muna ciki, in Allah ya sa mu zo kawai ciki, shi wannan dattijon ko tsohon ba zai shiga ciki ba. Ba zai shiga ba. Ina son gaya mu komai alkhairin abin ba zai shiga ba. Saboda haka ya saba zage-zage da faɗin maganganu a kanmu. Duk lokacin da ya magana ko cin mutunci ko zagi, ni abin da nake jira kawai bayan sa ɗaukaka Allah ke kawo mana. Shi yasa ba mun shi masa.
Allahu akbar.
Bari in gaya muku wani magana. Akwai masallacin su a nan Abuja guda ɗaya. Wata mata ta zo nan ta same ni a headquarter ta bugo. Ina so ku riƙe wannan.
Kuma wallahi tallahi billahi labarin da nake faɗi su sun sani da mutanensa. Matan nan ta ce na ga wani masallacin Izala da ke ya suna unguwancan Guzafe, an kasa ƙarasawa, kullum lancin ake. Da Allah shugaba ka bani dama in ƙarasa. Ban nuna mata muna da wani bambanci ba. Na ce bismillah, ki haƙuri, zan kira kuma zan yi magana, a zo sai a gaya miki lokacin da za ki ƙarasa. Na ɗauki waya na bugawa ɗaya daga cikin malumansu a Jos. Na ce ga wata mata bayar Allah ta zo ta ga masallacinmu, tana so kuma ta ƙarasa mana fi sabilillah. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya saka mata da alkhairi. Na ce je ka gaya wa malam. Sai ce shugaba ce to ba ni kwana ɗaya. Na ce na ƙara ma kwana biyu. Bayan kwana biyu sai kira ni, ya ce don Allah shugaba kai haƙuri, wallahi wannan magana in na faɗa daga wurinka aka samu, ni kaina matsayi na sayan kore ne. Abinda za a yi, kira mataimakin sawa ne ka mishi magana, ya je ya mishi magana. Na buga waya na kira mataimakin, na ce ga wani nasara da Allah ya bamu, wata baiwar Allah tana so ta ƙarasa mana masallacinmu nan na Guzafe da kullum ake lancin ba ƙara. Ya ce Allahu akbar, Allah ya saka da mata da alheri. Na ce a gaya wa malam. Ya ce to ba ni kwana uku. Kamar almara. Bayan kwana uku na buga mishi, sai ce akar makalla Allah ya sauke.
Amin.
Na ce amin. Ce Allah ya sauke. Na ce amin. Ce Allah ya sauke. Na ce amin. Na ce me faru? Ya ce wallahi ba magana da ba mu yi ba. Ya ce in dai alkhairin nan na a gina masallaci in ta hannunka ya zo ba sa so. Ba sa so. Na ce ba ya so. Na ce kuma kuke bin sa haka? Ce to ya zamu? Ce da yadda za ku. Saboda haka kun ga ƙoƙarin da aka yi alheri ne bai zo za a gina mai masallaci, amma da ke ta hanya na ne baya so. To me kuke tsammani in aka ce wannan ina ciki zai shiga? Kuma cikin tattaunawar da muka yi da zama a ɗauki decision ɗin, akwai wakilinsa a ciki. Akwai wakilinsa a ciki. Da su aka zauna aka yi komai. Da suka gane cewa to in wannan abu aka yi alkhairin suna kallon gaba ɗaya da yake ni na fara fitowa ne magana zai dawo kaina, za a riƙa cewa taron Bala Lau ne, to shikenan an fasa. Bayan haka bari a ba da sanarwa. Wannan abin tausayi, abin tausayi. To saboda haka mu mun saba, in ba ku manta ba akwai lokacin da ya ce da Kabiru Gombe da Bala Lau wannan yara Allah ya shirye su, Allah ya keɓo bayi ko sun tafi ƙasan Turawa ba mu san da me za su dawo mana da shi ba, da alheri muka dawo. Kuma za mu sa a gaice ka Turai ɗin, taron Ahlus Sunna na Turai, ka je ka yi jawabi. Wa ya sani? Saboda haka ɗan uwa, na yi wannan bayani ne saboda ya fito ya wasu maganganu da yawa, amma ba raddi muke so mu yi ba, sai dai mu ƙara gaya wa jama'a duk abin da muke ciki in na alkhairi ne. Ni ina so in tabbatar muku duk taron da muke sai mun aika musu a rubuce da Malam Ibrahim Idris. Wata ran nakan ba su wasiƙa ce ku kai, hatta taron buɗe masallacin nace da sun rubuto min suna gayyata ta da naje. Ran da ake buɗe masallacin, wani minista guda biyu cikin ministocin Najeriya ya bugo mini cewa shugaba za mu je buɗe masallacin ku, gashi na kasa samun location number, ina ne ake buɗewa? Nace ban minti 5 zan tura mana location. Na buga na kira shugaban kwamitin buɗe masallacin, nace turo min address ɗin masallacin, akwai waɗansu bayan Allah da za su zo buɗewa. Yace shugaba Allah ya saka maka da alkhairi. Suka turo min kuma na tura musu. Saboda haka mun ɗauke su ƴan uwa ne, mun ɗauke su ƙoƙari ake yi idan akwai wani alkhairi da ya fito ta wurin su Za mu ƙarfafa al'umma su haɗu su yi abin da ya kamata. To amma yanzu ƙulle-ƙullen da ake yi, yaya za a kai saƙon zuwa ga gwamnati ta hana taron? Kuma za ka yi mamaki da suwa ake shiryawa.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan abu bai yi daɗi ba. A ce malaman addinin Musulunci waɗanda aka san su da karantar da mutane fari da baki, waɗanda aka san su da bayanin haza halalun wa haza haram, waɗanda aka san su da tarbiyyantar da al'umma akan gudun duniya da nisantar hassada da ƙyashi, aka tarbiyyantar da su akan su koyi da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. A ce lamarin su yayi munantar da ta kai ga suna iya jifan juna da irin waɗannan miyagun kalamai. Abin zai ƙara muni, zai ƙara tayar maka da hankali idan zargin da ake na cewa abin da ya haɗa wannan rikicin shine rikici na siyasa ko rikici na son kuɗi. Duk da yake duk wanda ya fahimci jawaban da Sheikh Kabiru Haruna Gombe cewa wannan abin ba a yi da niyyar tallata wani ɗan siyasa ba, in dai ya san cewa an yi ne da nufin tallata wani ɗan siyasa, to fa ba zai sa hannu a ciki ba.
Kuma saboda kuɗi za a ba da, kuma Tinubu za a yi wa kamfen. Ku saurara ku shi. Na rantse da Ubangijin da ya ɗaga sama ba gwa. Fa wallahi alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawna. Na rantse da Ubangijin da ya ɗaga wannan sama babu gwafa. Wallahi tallahi billahi, in yau na gane wani ɗan siyasa za a yi wa kamfen a wannan taron, wallahi ba zan shiga ba. Shugaba, za ka shiga? Dr. Jalo, za ka shiga? Ga shugaban ƙungiyar ƙasa ya ce ba zai shiga ba wallahi.
Wannan rantsuwar da malam yayi, ko daga bakin jahili ta fito, to ya kamata ka yarda da shi cikin abin da ya faɗa. Ya kuma malamin addinin Musulunci wanda ya san mummunar aƙibar ƙarya da mummunar aƙibar rantsuwa akan ƙarya. Daga nan gurin nake cewa a matsayata na gamsu cewa waɗannan malamai, Sheikh Kabir Haruna Gombe, Sheikh Abdullahi Balalau, ba su shirya wannan taro da nufin siyasa ba. Ko da a ce 'yan siyasa sun yaudare su, to har yanzu ba ta bayyana a gare su cewa yaudara ce ko dilmiyarwa ba ce ba, bisa kyautata zato da nake musu a matsayin malaman addini. Sai dai har yanzu ba cinya ba kafar baya. Menene hukuncin Quran Festival a cikin addinin Musulunci? Bari mu ji amsa daga bakin Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Gumi, ɗaya daga cikin manyan malaman Izala ɓangaren jihar Kaduna.
Amma kullu bani adam khata, kullu bani adam, in dai bani adam ne bai cika 10 ba, yana kuskure. To amma me, in ka ga gaskiya sai ka dawo ka ce, "Eh jama'a, ga hanya nan mu bari." Ba sai ka ce wai a doge ba, ka dinga jayayya fil batil, ka dinga ƙoƙarin abinda ke sasa nake kiran jama'a zatul bid'a, kada su yadda su shiga cikin wannan hargitsi, domin ma akwai shubuhohi da yawa a ciki, shubuhohi da yawa. Ana zargi, wani sun ce kuɗi ne, wani sun ce kaza. Ko ba kuɗi ba ne, akwai israf. Me israf? A irin zamanin nan barna, a cikin irin zamanin nan da ake wahalan kuɗi, ana neman projects a yi. In ga mai kuɗi, in yana so ya bauta wa Allah lillahi wa ala sunnati rasulillahi, wanda ku za ku koya mishi. Wayannan alaramomin nan ni inda suke, a gyara halin su don su riƙe yaran su ci gaba da koya musu Kur'ani, ko ku a gyara makarantunsu, ko ku akwai wani abu. Kun ga mushaf ɗin nan, Kur'ani kan shi, masallatai nawa za ka je ba Kur'ani? A samu ma wani wanda zai gurza mushaf ma, ba ma tafsiri, shi gundarin mushaf a gurza shi wadatu a cikin masallatai, shi ma wani babban aiki ne, balle kuma wanda zai gurza hadda tafsiri ko tarjama. Hanyoyi na taimaka wannan addini da ibada akan wannan abu, malaman cikin ƙungiya su zaƙe su ce lalle wai sai sun yi kakkurin zaƙe wannan, kuma ku shiga ta'awilul fasid. Sannan kuma duk abin da ka yi kana ba mai bidi'a kuma kofan matakalan da zai hau ya yi bidi'a shi. Man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Saboda ka su buɗe wannan ƙofa na mugun ta'awil na littattafan Allah da wani abu, wannan magabata ba san shi ba. Ba ni na ce ba, Malik bin Anas ya ce haɗa mutane su zo suna karanta a Kur'ani, ba maganan koyan shi ba, ba maganan tadabburin shi ba, ba maganan tafsirin shi ba, a wani wuri ba masallacin Allah ba, wannan bid'a ne. Kuma ya ce duk abin da bai gyara Mutanen farko ba ba zai gyara na baya ba, wato babin barna ne da fasadi. Saboda haka su jaye hannunsu daga cikin irin wannan abu. Kuɗi ana neman shi a wurare da yawa, gyara masallatai, taimakawa makarantu, ga na islamiyya, duka irin wannan abubuwa shine ya kamata a gansu a gaba, suna shiryar da masu kuɗi su karkatar da su inda za su yi amfani al'umma, ba a fito ba a yi ta faɗa, a yi ta zagin juna. Sannan kuma in malaman sunna kuka fito kuna zagin juna fa, ku biyun nan duk haiba ku gaba ɗaya zubewa take yi, haiba zubewa take, balle kuma a lokacin da ma haibar ake ƙoƙarin karewa. Shi yasa Almaziri, babban malamin hadith, babban malamin hadith Almaziri, duk wanda ya san ulumul hadith ya san Almaziri, babban malami Maliki, yake cewa wato keta daraja na mazhab babban fasadi ne, yana cikin manya-manyan fasadai, fasadi a cikin ƙasa. Domin in ka karyawa mazhab haibanta, na ɗaya kai a duniyar musulmi ba kowa ba ne, ba wanda zai ɗauki maganarka. To kai ka rusa maganan wayan da ake ɗaukan maganar su, kai kuma maganar ka ba a ɗaukanta. Shin gyara kai ko ɓarna? Ka yi ɓarna. To haka yau in kun fito bidi'a ƙuru-ƙuru wanda kowa ya santa, kuna ta bata makara, kuna kare ta, kuna bata kariya, to kana koya ma mai bidi'a kuma wata bidi'a daban yanda zai kare bidi'a shi, zai amfani da wannan maimakon ku yi gyara ku yi abun nan. Sannan kuma da a ce ba suna Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ne, wani suna ne can daban ake yin wannan, wala Allah laifin ba zai kai ba. Amma a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Saboda haka da Allah ku yi abin nan, kun yi aiki mai kyau, kun bi lunguna, kun kira mutane zuwa tauhidi, kun yaƙi bid'a, kun yi aiki, kuma Allah ya karɓi aikin ku. Amma ka ku bari shaidan ko dan zagin wani da ya zagi ya tura ku kuma unzura ku cewa lalle za ku kare abin da yake bai karuwa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.